أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما 8 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma muna nan dai a cikin Suratul Ahzabi, aya ta 52, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج، ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Ya ce mana.
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Sura ta gaya mana rigingimun da aka yi cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da matansa, sai da Allah ya shiga tsakani. Matan nan suka gyaru kuma suka bi Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka a daga cikin biyayya da suka yi wa Allah, suka yi wa manzon Allah, rigiman nan ta mutu. To ga abun da Allah ya musu wanda bai yi wa wasu matan ba. Ya ce, ya Rasulallahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda waɗannan mata suka bi Allah, dama ya ce kulli azwajika ko in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Don haka da suka zabi Allah da manzo, to sai Allah ya ce ma Annabi, la yahillu lakan nisa'u, wasu mata kuma ba sa halatta gare ka yanzu, kai an kulle maka aure daga waɗannan matan naka. Malam kun ji an musu albishiri mai kyau ko ba a yi ba? Domin ko su matan Annabi ne ba sa son kishiya. Allah ya ce to daga yanzu kar ka sake musu kishiya. Babu wasu mata da suka halatta gare ka min ba'du qutiya anil idafati ay min ba'di nisa'ika, bayan wayannan matan naka kuma bai halatta ka aure su matan daban. Wala an tabaddala bihinna, ba ma auren wasu ba, bai halatta gare ka ka canza su ba. Wai ka ce bari ka saki wata don ka canzo wata, nan ma an kulle maka, Annabi Allah ya haramta masa. Min azwajin, daga wasu matan na daban, walau a'jabaka husnuhunna, koda kyan matan ya kawatar da kai, ko da zinari aka yi su, ba za ka auro su ba akan waɗannan mata, sannan ba za ka saki wasu ka canza ba. Wato haka zai zanna dindindin iyare da mutuwa Annabi Muhammadu da shi da matan nan. Malam kaga sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Illa ma malakat yaminuka, sai dai abunda hannunka na dama mai ƙarfi ya mallako shi a wajen yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Nan ka in kun samo ganima, in kun samo komi, to shikenan kuna da bayi maza da mata. Idan an raba an baka naka kuyangu mata, to wannan ya halatta gare ka ka kwanta da su bayan waɗannan matan naka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allah, Allah ya kasance ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, raqiba, yana sane da shi, yana kiyaye da shi, wato yana kallon abin da ake yi. Sai ya ce mana,
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا.
Ya ce mana, Ya ce.
فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Ibana.
والله لا يستحيي من الحق.
Na ruwansa.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Ya ce a gaban.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Ya ce mana.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, suka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka yadda da alƙur'anin da aka aiko annabi da shi, ga doka: la tadkhulu buyutan nabiyyi, kada ku yadda ku riƙa shiga gidajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ɗakunan matansa, illa an yu'zana lakum, sai an riƙa muku izini. Assalamu alaikum wa alaikum assalamu, mu shigo. In an ce ku shiga, to sai ku shiga. Don Allah ya ce annabi aula bil mu'minina wa azwajuhu. Za ku iya shiga wajen matan annabi, amma aya za ta zo ta ce mana amma sai ta bayan hijabi nan gaba ba da nisa ba. Yan uwa musulmi, to kar ku shiga gidajen annabi sai an ɗora muku izini. Izinin mi? Ila ta'amin, izuwa cin abinci, ai iya anil idafati ila akali ta'amin, izuwa cin abinci gidan annabi. Kuma nan ma ghaira nadirina inahu, ba za kuna masu shiga ku jira nunan abincin ba. Ba a yadda ku shiga gidan annabi kuna jiran matan su gama abinci a kawo muku abinci, a sai ya nuna an shirya sannan a ce to ku shigo ku ci. Allah bai yadda ghaira nadirina inahu, ba kuna jiran nunansa ba. Walakin sai dai iza du'itum, idan an kiraye ku lokacin abinci ya haɗu, fadkhulu, ku shiga. Fa idza qa'imtum, in kun gama cin abinci a gidan annabi, Allah ya ce fantashiru, to ku tashi kowa tafi nasa harka. Wala musta'anithina li hadithin, ba a yadda ku riƙa zama kuna ɗebe haso wajen hira ba. Bayan kun ci abinci kowa yawan kuma ku zauna gidan annabi kuna ta hira. Allah ce nan ma na hana. Kar ku shiga sai abinci ya nuna. In an kira ku ku ci abinci ya nuna ku shiga. In kun gama ci kowa ya tafi wurin harkarsa. Kar ku yadda ku zauna kuna surutu a cikin gidan annabi. Inna zalikum, yin haka da kuke yi, ku afka ma gidan annabi tun abinci bai nuna ba. Inna zalikum, yin hakan da kuke in kun ci abinci kun gama ku ki tashi kuna ta hira a cikin gida kawai. Kana yudin nabiyya, wannan abun yana cutar da annabi. Annabi bai jin daɗin haka a tattare da ku ya sahaban annabi. Amma fa yastahayi minkum, annabi yana jin kunyar ku. Ko da za ku kwana, ku ji ɗabi'a irin ta manzon Allah, ko da za ku kwana gashi abun bai masa daɗi, amma ba zai iya cewa tunda an ci abinci kowa ya tafi ba. Wannan abun haka suke ta yi kafin wannan aya ta sauko. Wallahu, Allah kuwa mai duka mai komi, la yastahayi min alhaqi, inda kunya ce Allah baya jin kunyan dan kowa. Yau har annabi a kware da gaske, har annabin Allah baya jin kunyansa inda kan gaskiya ce. Wannan ya saukar da wannan aya. Ku dubi yadda suka yi da shi kan matar Zaidu. Yayi ya ce tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi, don me kake koye abu a zuciyanka wanda Allah zai banka shi? Wa takashan nasa, kana jin tsoron zargin mutane annabi, wallahu ahqqu an takasha. Allah shi fi cancanta ka ji tsoron sa. To don haka hakan da kuke yi, ku shiga gidan annabi tun ba a gama ba, ku jira nunan abinci, bayan kun ci ku kifuta ku yi ta hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yudin nabi, a wannan abun yana bata wa annabi rai, yana cutar da annabi, annabi bai so, wato koda yana dariya da ku yaƙi yake. Fa yastahayi minkum, annabi yana jin kunyan ku.
Wallahu, Allah kuwa, la yastahi min alhaqi, Allah baya kunyan faɗan gaskiya ko a gaban waye, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan ayan ta karya hadisan da suka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu, dan da ya mutu wai burgonsa yana jingina hannun ba Yahudi. Annabi ga su Abubakar ya riga su mutuwa, ga su Umar ibn Khattab ya riga su mutuwa, ga su Usman dan Affan miliyoniya, da shi da Abubakar miliyoniya ne. Amma duk wayannan sahabbai manya-manyan masu, Abubakar da Usman manyan masu kuɗi ne. An ce Umar ne kawai bai da kuɗi. Kuma sarkan shi. Kaga dai an ce ya ba yarsa, ya biyu ma ya ba Usman ɗaya tare su ya ƙara masa ɗaya. Ya auri ƴar gidan Abubakar. Amma duk su bari Annabi ya ɗauko ya Yahude ya ɗauko bargonsa na rufuwa. Ya karɓi kuɗi wajen ba Yahude, ba Yahude ya tafi da bargon. Wai sai da ya rasu tukunna sannan aka samu bargon. Kwarai ko mana. Kaji mala ya uto ya ce to tunda dai har an bari ya mutu, me amfanin karɓo shi? Kaji mala ya abu da ya a ƙara bar shi kawai. Na'am. Duk na nan ba gane, ai maganan biyu ce. Wannan ta farko kenan ta bargo. Duk manyan sabai, manya-manyan masu kuɗin nan dai.
An ce saboda wai hidima addini sun talauci.
Hidima. Don sai su bar Annabi da haka. To wannan aya ta karyata su. Manzon Allah abinci yake dafawa ya gayyaci sahabbai. Ga aya ta faɗa. Su ci abinci, Allah ce in sun ci kowa ya tafi, kasu zauna suna hira a gidansa. Yana ɓata masa rai, bai jin daɗi haka, kuma yana jin kunyan koransu. Sannan suka ce ai Annabi ana kwana 3 ko 7 ba a dafa abinci a gidansa ba saboda yunwa, sai ya ɗora dutse akan cikinsa. Saboda yunwa an yi kwana da kwanaki ba cikin, sai ya ɗora masa dutse saboda yunwa, ba komi a cikin. To gashi yana ciyar da sahabbai. Eh, ƙwarai da gaske ba nan yawo. Gashi dai yana tara sahabbai a dafa abinci, Allah ne ya faɗa. Allah kwa duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Har ma ya ce in sun ci su waɗe, kar su cutar da Annabi. Annabi yana jin kunyan koransu, sun ci abinci to kowa ya tafi. Sai da aya ta zo ya zama da kowa da ya ci sai ya tashi. Dama masu imani ne su. Da sun ji aya ba sa wasa da ita, ba irin mutanen ƙasar mu ba ne. Suna wasa da ayar Qur'ani. Ba su san darajar Allah, ba su san darajar Annabi Muhammad ba, ba su san darajar Alqur'ani ba. Allah tabaraka wa ta'ala a suratul Duha ya ce masa wa wajadaka ailan, lokacin da muka aiko ka mun same ka kai matalauci ne, baka da komi. Domin ko tarihin da suka bayar ba na Qur'ani ba, matan da ya aura Nana Khadija ko, wacce suka ce ita tana da shekara 40, shi yana 20 ya aure ta, 25, ta fi shi da nawa? Kuma auren farko yana saurayi. Ya ko kai ne zaka ce ta tsoho maka daga mata mana. Eh, wa ita take son sa, ita take son sa, ita kuma dukiya ce. Manzon Allah ya je yana mata kiwo ya aure ta. Daga nan ya fara samun kuɗi. Ba Qur'ani ba ka tambaye ni aya. To Allah ya ce wa wajadaka ailan, Annabi Muhammadu mun same ka a wani nau'i biyu. Alam yajidika yatiman fa'awa, ba mu same ka kai maraya ba ne kafin ka girmama uwa da uba duk sun rasu. Muka aiko ka fa'awa, muka karfafe ka kaga gari duniya, yau duniya ba inda ba musulunci a sanadiyan Annabi Muhammadu. Sannan wa wajadaka ailan ay faqiran la tamliku shay'an, mun same ka fakiri baka mallaki komai ba Annabi. Fa agana mu Allah da muka aiko ka muka wadata ka, ka zama mai kuɗi, gashi har ka dafa abinci ka kira sahabanka a ci. To sannan ka ci Annabi ya bar gurgun sa wajen ba Yahude saboda talauci, jingina. A sai dai kakanka mai lalle. Yawwa, kuma ɗora dutsen ma kakanka mai lalle shi yake ɗora dutse. Annabi mawadaci ne, ya ci a gidansa, ya ci sahabbai su ci. Suratul Ahzab ta faɗa mana ga ta aya. Yan uwa musulmi, don wannan maganganu kawai ku je ku yadda ayoyin Qur'ani. Ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sadda ya mutu bargonsa yana wajen ba Yahude jingina, sai da ya mutu aka gano bargon. Haba malam, kai ba za ka ji kunya faɗa ka a cikin masallaci ba? Da Qur'ani ya ce Annabi mawadaci ne sallallahu alaihi wa sallama.
Mai ɗora dutse saboda rashin abinci ne zai dafa abinci ana ci a gidansa? To ƙasa yake dafa musu?
Kuma malam su ma sun tsagaita dan ba wanda yake so ya koyi da haka.
Yawa zai ko ai ba a koyi da wannan, ko kusa ma malam Sunusi ba a koyi da wannan. Allah Ubangiji ya kare mu. Annabi Allah ya wadata shi har yana dafawa abin sahabbansa abinci su zo su taru su ci. Allah ce in sun gama ci su tafi. In ji Allah. Wato annabi yana jin kunyan ku, ba zai iya koran ku ba. Wallahu Allah kuwa la yastahayi minal haqqi, Allah baya jin kunyan faɗan gaskiya. Da kun ci ku tashi. Wa idza sa'altumuhunna, idan za ku tambayi matan annabi wani mata'an kayan amfani, aron gatari ne ko aron wani abin amfani ko dai menene ko abinci ne baka da shi a gidanka, ka zo wajen matan annabi ka ce musu yau gidanka ba ɗora abinci ba, duka mata'an ne. To idan za ku tambaye su irin wannan abun buƙatar naku, fas'aluhunna, ku tambaye su min wara'i hijabin. A Hafsu a warsu akwai zawaidi ko? Ko ba shi? Babu shi ma? Min wara'i hijabin. To ba a ce min wara'i hijab ko? Eh? To ba a cikin su. Masha Allah malam gali. Min wara'i hijabin, ku tambaye su a bayan shamaki. In kun zo katangar annabi, to sai ku tsaya a nan bayan. Ku ce musu assalamu alaikum, annabi yana nan ko baya nan, Allah ya yarda muku. Ku musu assalamu alaikum, su ce wa alaikum assalamu, waye? Me ya faru? Sai ka ce Nana Aisha ko kuma dai ummahatul mu'minina, ga bukatan da nake da shi, ina son aron abu kaza, ko kuma a gidana tun jiya ba a girka komi ba. Allah ya yarda su kawo muku kayan amfanin nan. Idan abincin ne su ɗebo cikin na annabi, su zo su ba ku, su ce gashi ku je ku girka. In gatari kuke so, in ma dai wani kayan amfani ne, matan annabi Allah ya yarda musu su kawo waɗannan sahabban annabi da suke neman taimako. ‘Yan uwa musulmi, tambayar ta bayan shamaki, zalikum, haka ɗin da aka ce ku yi, in za ku yi magana da matan annabi ku tambaye su ta bayan shamaki, ba kirikiri suna kallon ku suna kallon su ba. A qaharu li qulubikum, shi yafi tsarki ga zukatanku. Domin mace idan kana ganin ta, to shedan ya hiraya maka wasu abubuwa, ko da baka furta su ba. To sai Allah ya ce ku tambaye su a bayan shamaki, ba kwa ganin su ba sa gane ku, amma ayyada ku tambaye su duk abin da kuke so. Wa qulubihinna, kuma ku tambaye su ta bayan shamaki, ba kwa ganin su ba sa ganin su, su ma su yafi tsarki a zukatansu.
Gaskiya ne.
Domin ita ma mace in tana ganin namiji, a nan ne abubuwa shi yake saka abubuwa. To ba kwa ganin su ba sa gane ku, an yi da ku yi magana. Kuma an hore su idan za su yi magana su yi magana mai kaushi. Mi ka zo nema? Shi ya sassautar da muryansa ya ce to ga abin da nake nema Ummul mu'minina. Duk matan duk wacce aka faɗa wa Ummul mu'minina sunanta kenan. Don da ne annabi aula wa azwajuhu, duk matan annabi kace wata Ummul mu'minina, uwar mu'minai, to magana ta kare, ka tabbatar da ayan Ubangiji. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma kana lakum, ai bai dace gare ku ba, ya kusa ban annabi, bai kamata gare ku ba an tu'udu rasulullahi, ku riƙa cutar da annabi. Kuna yin abun da yake bata masa rai, bai jin daɗi, kuma ku yi ta yin abun nan, Allah ce bai kamata gare ku ba. Ko menene? Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Kuma sannan ku sahabbai annabi ko kuma dukkan musulmin duniya mu'minai, bai halatta gare ku ku auri matan annabi min ba'dihi, ay min ba'di mautihi, wato qi anil idafati. Amma malamai sun ce kar ka tambaye ni aya, ko da saki yayi suka rabu da mata ba ta auru ba, domin dukkan uwar mu'minai ce ita. Mutum ko ya taba auren uwarsa ne? Ba zai auru ba. Yan uwa musulmi, don haka ba za ku auri matan annabi wa min ba'dihi a bayanta abadan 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 har abada. Idan ku musulmin duniya daga tun daga sahabbai har mu, daga mu sai matan annabi a duniya, babu wasu mata sai su. To mu din za mu mutu ba mu yi aure ba, su ma za su mutu ba su sake aure ba. Haka za a koma lahira malam. Yan uwa musulmi, har abada ba za a auri matan annabi ba, takriman lahu wa huwa hayyun aw mata. Wannan girmamawa ga annabi daga Allah, yana raye ko bayan ya mutu, sallallahu alaihi wasallama. Inna zalikum, yin haka da kuka yi da kuke yi da aka hana ku, a ce kun tambayi matan annabi kiri da mudu suna ganin ku kuna ganin su. Yan uwa musulmi, ko ku ci abinci ku ki watsewa kuna ta hira a gidan nan, annabi baya so.
‘Yan uwa musulmi, to kana yi ko kuma ku tambaye su kiri da kiri suna gani, ko kuma ku auri matan annabi ko da bayan nan, kana yudin nabiyya inda Allah, auren Allah, aziman, abu ne mai girma. Wato aziman ɗin nan wato masdari ne, wato masdari ne na ba an fi'ilihi kenan. Kana inda Allah a abin nan na'at ne, na'at ne, an cire man'udin. Yan uwa musulmi, an cire na'at din wannan man'udin. Kana inda Allah zamban aziman, yin haka din laifi ne babba. Aziman na'atu azaban ne, na'atu isman ne. Yan uwa musulmi, kana zalika inda Allahi wato zamban aziman, wannan abun laifi ne babba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce in tubudu shay'an, ku sahaban annabi, ku mumunai, idan kun ɓoye kun bayyana wani abu na irin wannan tsammani wajen matan annabi, aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi a zuciyarku, to fa inna Allah, Allah haƙiƙa kana ya kasance bi kulli shay'in, da dukkan abun da kuka ɓoye ko kuka bayyana shi, aliman, masani ne da wannan. Duk abun da ka kulla a zuciyarka, ya ku sahaban annabi, Allah ya san su. Sai ya ce mana,
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله.
Ya ce mana,
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
La junaha alaihinna, babu laifi akan matan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin manuhiya anhum, duk abin da aka hana sunna. To babu laifi fi aba'ihinna, a cikin ubanninsu da suka haife su, wannan babu matsala. Za su gansu gaba da gaba kuma za su musu magana kowace iri. ‘Yan uwa musulmi, za su ci abinci a gabansu, babu wata matsala. Wala abuna ihinna, babu laifi akan ƴaƴansu da suka haifa. Yau laifin bi wannan kuma. Wala ikhwanihinna, babu laifi a wajen ƴan uwansu, yayunsu maza ko yayunsu mata. Wala abana akhawatihinna, ikhwanihinna, babu laifi a wajen ƴaƴan ƴan uwansu, ƴaƴan yayunsu ko ƴaƴan ƙanninsu. Wala abna'i akhawatihinna, babu laifi a wajen ƴaƴan ƴan uwansu mata, yassu ko kuma ƙanwarsu. Wala nisa'ihinna, ay nisa'il mu'minina, nisa'il muslimina, babu laifi a ɓangaren mata irinsu musulmi ‘yan uwansu, banda alul kitabi, banda kirista, banda pagan, banda mushrika. Babu laifi ga mata ‘yan uwansu musulmi su ci abinci a wajensu, su yi magana kowace iri tare da su. Wala ma malakat aymanuhunna, babu laifi akan bayinsu da hannunsu ya mallaka. Yau bawansu komin girmansa za su sa shi faskare, za su sa shi ɗiban ruwa, za su sa shi daka. Wannan ma babu laifi a gaban su abin da suka yi. Amma duk da wayannan ɗin da aka lissafa aka ce babu laifi ga abin da aka hana sunan, wattaqina Allah, kuma su ji tsoron Allah. Matan annabi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ɗaure zukatanku kamar yadda Alƙur'ani Allah ya umurce ku. Inna Allah, lalle Allah, kana ala kulli shay'in, ya kasance a bisa dukkan komai da ake gudanarwa, ƴan uwa musulmi, shahidan hadiran, yana wurin ake yi, shine ma'ana shaida. Sai ya ce mana,
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sai yau kenan muka iso salatin annabin ko? Yauwa, wancan salati Allah ya mana, Allah yana muku salati da mala'ikunsa.
Yau kuma Allah zai nuna mana da shi da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati khasatan, wancan kuma ammatan. Idan an yi mummune salati, Allah ya yi, annabi shine shugaban mummune, yana ciki. To nan kuma sai aka ce khasu, aka ce inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna nema wa annabi tsira. Shine ma'anan salati ɗin da kuke ji ana ce salatin annabi, salatin annabi, ana kana tsorata ku da shi, har ma wasu su zaburo su ce babu salatin annabi a alqur'ani. Kaji wasu kafirai. Wanda ya ce ba salatin annabi alqur'ani ai kafiri ne mutulakan Alhaji Muhammadu, ko da kuna faɗa da. Lalle Allah wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna nema wa annabi tsira, suna neman tsira, alan nabiyyi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'iku dama wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna nema wa waɗanda suka yi imani gafara, shine salatin su. Suratul Ghafir ta faɗa mana wasita kullu shay'in rahmatan wa faghfir lillazina tabu. Wata annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban wannan ɓangare, yana ciki, yan uwa musulmi. Don haka Allah da mala'ikunsa suna nema wa annabi sallallahu alaihi wasallama tsira. To Allah ya nema wa annabi tsira, mala'iku sun nema wa annabi. Ku mumine mu kike jira? Me kuke jira kuma? Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, kuma ku nema masa tsira, wa sallimu, ku nema masa aminci, tasliman, amincewa. Wannan shine salatin annabi da kake ji ana ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ai zaka tuna ba yaren kakanka ba ne, larabci ne. Larabawa ke yin haka, larabawa ke faɗan haka. Allahumma, ya Allah, salli, ka daɗa tsira, alawa ala Muhammadin, akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shine ma'anar salati. Idan ka ce Allah ka daɗa wa annabi tsira, ka daɗa masa aminci, ko Allah ka amintar da annabi sallallahu alaihi wasallama, ka amintar da shi kuma ka tsiratar da shi, wannan ka cika salatin annabi. Abinda ayan ta faɗa kenan fassaranta. Sallu alaihi, ku nema masa tsira, wa sallimu, ku nema masa aminci, tasliman, amince. A wajen wa? Duk rumbunan gidanku, da na gero, da na maiwa, da na auduga, da na shinkafa, akwai rumbun salati? Balle ka shiga ka ɗebo wa annabi. Kenan wajen wa za a nemo tsirin? Wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ka koma ka ce ya Allah, ka ƙara wa annabi tsira ko ka tsiratar da shi, wato fa daga bala'in duniya da na lahira, ka tsiratar da shi daga wutan jahannama, ka amintar da shi daga azaban lahira. Wannan shine salatin annabi. Kakan ji wasu jahilai suna cewa ai Allah babu salatin annabi a alqur'ani. Wai su suna amfani da Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim suke cito, shine sallu alaihi wa sallim. Kana iya faɗa da larabci, kana iya faɗa da Hausa, kana iya faɗa da Turanci, kana iya faɗa da bare-bare, kana iya faɗa da Fullanci, kana iya faɗa da Yarbanci, kana iya faɗa da Anyamuranci, kana iya faɗa da Gwari. Gurgudun yanda yarenka zai baka. Wancan Allahumma salli ala ba yaren babanka ba ne, ba yaren kakanka ba ne, har zaka zo ka ce babu. To Larabawa, to ga ya mana in babu ya za su yi? Su kuma da ya za su ce Allah ka tsiratar da annabi ka amintar da shi? Larabawa ya za su faɗa da Hausa? Su ce Allah ka tsiratar da annabi, to ba su iya ba. Ba su iya ba. Kowa da yarensa Allah ya yarda yau annabi salati. Baka ji Hausa suna ce Allah ka daɗa wa annabi tsira, Allah ka daɗa wa annabi aminci. To duk wanda ya faɗi wannan kalma ya yi wa annabi salati. Kuma wannan tsira da aminci wajen Allah ake neman shi. ‘Yan uwa musulmi, Allah shine assalamu ɗin gaba ɗaya, assalamu al-mu'min. Qur'ani ya tabbatar Allah shine assalamu ɗin dungurun gaba ɗaya. To wajensa za a je a nemo wa annabi tsira, a nemo wa annabi abin aminci. Don haka ayar abin da ta yi umarni kenan, ya ku waɗanda suka yi imani, umarni ta bayar sallu alaihi. Filu amrin ne mamniyun ala hasfin nuni, mamniyun ala hasfi harfin nuni, ay li annahu jam'un ne muzakkarun salimun.
Alwawu shine fa'ili. Ɗan uwa musulmi, sallu alaihi, maza ku nemo masa tsira, wa sallimu, ku nemo masa aminci, taslima, amincewan gaske. Magana ta ƙare. Wannan fassarar da haka za ka yi salatin annabi. Idan ka iya kyautata larabci, to sai ka yi da larabci, duk ɗaya ne. In ka iya gwari, ka yi da gwari. Allah ya karɓa. Shi yaren duniya kakaf inda Allah ya gagara ba wanda baya ji, kuma shi yayyo shi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Na yi ku yare daban-daban, na yi ku jama'a daban, anyamure, Fulani, wane ne wane ne. In an zo ƙasa na duniya, Hausawa, Turawa, Larabawa, Indiya, ga sunan dai. Yace na yi ku haka ne lita'arafu, don ku gane junanku. Inna akramakum, wanda ya fi ku girma, inda Allahi, a wajen Allah, a taƙafu, wanda ya fi ku tsare dokan Allah. Shi kenan, magana ta ƙare. Sannan wa min ayatihi ne waqtilafu alsinatikum, me aya take faɗa? Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi waqtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la'ayatan lil alimina. Bai zama abun mamaki na Allah ba. Wato manamu menene? Khalqu samawati wal ardi, halittan sammai da Allah yayi da ƙasa, gashi kuna amfani, kuna ƙarƙashin su, kuna amfani da su. Waqtilafu alsinatikum, da sassaɓawan harshen ku, wannan yare kaza, wannan yare kaza, wannan yare kaza, wa alwanukum, da launukan fatan ku, wani baki a cikin baƙaƙen, wani kirin, wani wankan tarwada in ji Hausawa, wani fari a cikin su. To sannan in ka ɗauki ma duka baƙaƙe ne, ka je wajen Larabawa ka gani ba baƙi, ka je wajen Turawa ba baƙi, ka je wajen China ba baƙi, Asiya babu baƙi. Ko Larabawan Sudan da ba sa Hausa, ai Hausawa ne. Mafi yawansu mutanen Najeriya ne da Ghana da Katsina. Shikenan, su baƙaƙe ne. Amma musulunci ya zo ya zauna cikin su tun zamanin manzon Allah. Shikenan sun juya Laraba, yau Hausan ba sa jin sa, Fulani bai jin Fullanci in ba wanda suka ji iyayenmu da suka je daga baya ba. Domin ni akwai iyayena Umdurman. Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai. Makka suka tafi. Saura suka isa, shi yasa nake da yan uwa a Makka. Saura suka tsaya suka kafa gari wajen Umdurman, garin su ne duka. Malam Musa Liman da ya tafi can, takarda na bashi, sai gashi ya gane babana a can. Dan uwan ubana yana nan. Da kuji malam yana masa tsiya ba kullum. Daga babana ya gan shi, shi kire ce to malam, ai tunda Allah ya kawo ka kuma malam ya turo ka, daga cikin ƴaƴana sai in baka ɗaya. Malam ya ce masa to sai kai yaya? Ya ce ya ce za ta tafi gaba, ba na son labarin ma. Haka Allah ya ga zaka hutu da ƴan Najeriya. Eh, to kaga haka abubuwa suke tafiya. Duk sun saje sun zama Larabawa yanzu, baƙaƙe. To haka Allah ya yi yare iri-iri, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce don ku gane junan ku, wanda ya fi ku girma a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. Magana ta ƙare, ɗan uwa musulmi. Don haka duk kada musulmi ya sake cewa babu salatin annabi alƙur'ani. Saƙo ne mummuna. Saƙo ne mummuna ka ce babu salatin annabi a alƙur'ani. Umurni mai ƙarfi Allah ya ba kai, ba ma ku ba, Allah da mala'ikunsa. Inna Allah, lallai Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna yi wa annabi salati. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma ku yi masa salati kuma ku nema masa aminci amincewa. To kuma yanzu dai da ƙarfin ayan nan mutum ya zo ya ce babu salatin annabi. Wasu ma in za su yi addu'a wai kaji ba sa yin salatin annabi. Duk galibi ɗan uwa da kuka ji suna cewa ya ka inna anzalnahu kawai, ba su yadda akwai salatin annabi ba. Ku je ku bincike, ba su yadda ba. Sai ce Fatiha kawai. Za ka yi addu'a baka salatin annabi ba. Ayi wa annabi salati, addu'a sai ta karbu. Yawwa, salatin annabi da istighfari abin da ya kamata a dage masa ne a addu'o'i. Allah yana son wannan abubuwan kuma yana biyan buƙata da su. ‘Yan uwa musulmi, baka ji ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara. Ba kuɗi kuke so ba ne? Yace wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Ba dai shikenan ba, tsiyar kenan. Ya za ku zo ku yi wasa da wannan abubuwa?
Banda wasa, Alqur'ani in baka san shi baka daina karambanin sa. Ka tsaya gaban bayin Allah ka ce babu abu kaza. Kai ba sanin sa kai ba. Ba komai ba. Banda fassara kai da gindi ba. Kwarai da gaske, bari cikin gida nake yau ai. Fassara kai da gindi. Idan an fassara aya ta yi gabar kai yamma kai da ita. Kuma ka juyo ka cewa babu kaza a Qur'ani. Albani dai Alhaji Muhammadu yau. Ai karatun cikin gidan nake ji yau kawai. Ko ba za su daina ba mun faɗa. Yawwa, ai mun faɗa Alhaji Muhammadu. Ta yi nisa, ai suna jin mu. Irin su nawa suke tare da mu. Saka da labari? Wasu ma har malumansu sun tsine musu. Eh? Ai wannan karatu da ake yi na zamanin nan, to a kiyaye shi. A kiyaye shi malam. Shi binan nashi ko kana kan gado sai kaji. Ko kana kan gado kuma komai kinka da Qur'ani sai kaji shi wallahi. Wani babban malami na ji yana fada, kaji karatun malam. A wa'azi na kamo shi a irin wannan Facebook din yana ta fada, yana ci ga irin ta. Ga wani malami nan ya zo yana ɓata hadisai, ina dawowa ma ashe matarsa kafin ya dawo ta kama ta kwanta ta ji. Yana dawowa ta ce alƙafar ta malam eh kai zo ka ji wani karatu. Wannan karatu Alhaji Muhammadu ai ba don nan dake ai yana fita waje. Memory ya shiga ko ina. YouTube ya shiga ko ina, Facebook ya isa ko ina. Ashe yasa nake dukan cikin gidan tukunna.
Na ga wasu ne da sun kamo su kai.
Ah. To akwai almajirin su ko ba sa kashewa. Almajirin su ko ba sa kashewa. Kwarai da to kuma nawa aka yi? Wasu ma nan su zo sun ce min ai malamin su ya tsine musu, nace shi ya tsine wa kansa. Ku bi alqur'ani. Kaji. To don haka kar musulmi su sake cewa babu salatin annabi. Kuskure ne baki. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku nema wa annabi tsira, wa sallimu, ku nema masa aminci, tasliman, abuncewan gaske. Sai da aka kawo maf'ulun mutlaqun mu'akkadun li fi'ili, amincewan gaske, neman gaske. Yace mana
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Yace mana
لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Innal ladina, lalle waɗanda yu'duna Allah, suke cutar da Allah. Allah ya kawo su dokan irin wannan kuma suke takata ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa rasulahu, suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanke yanke la'anahumullahu, Allah ya tsine musu. Fi duniya, anan duniya ba za su kare lafiya ba. Wal akhirati, Allah ya tsine musu a lahira, ai wa yudkhiluhum nara jahannama, zai shigar da su wutan jahannama. Wa a'adda lahum, bayan nan Allah ya tattala musu azaban, azaba muhina, mai walakantar da mutum kaca kaca. Sai ya ce mana
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Wallazina, waɗanda kuma yu'dhuna almu'minina suke wai wannan wanda ake nema da ya ko menene? To wallazina, waɗanda yu'dhuna almu'minina, suke cutar da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da abun da suka aikata ba. Kai maji malan kajo za su tafi bala'i da lahira, za su je lahira da bala'i da musiba cikin musiba. Ana tada irin waɗannan wutan jahannama, Allah zai buɗe musu ko sauraron su ba a. Wanda yayi wa mumini kazafi namiji, wanda ya mumune mata kazafi, bi ghairi maktasabu, ba tare da abun da suka aikata ba. Anan muna kira, idan baka tabbatar da abu baka daina yin sa, ka daina faɗa wa musulmi ɗan uwanka. Musulmin kuma ko na wace ƙungiya ba mu togar ba anan. In ma ƙungiyar shaidan ce, karka mata kazafi in dai bata yi ba. Ba ma ƙungiyoyin addini, ko ta shaidan ce, wanda duk suke yi wa eh to ka gani, to ko ita ba a yadda a masa kazafi ba.
Ai duk shaiɗancin ce ma.
Eh, ko arne ne tan ko pagan ne, ba a yadda ka masa kazafi abin da bai yi ba.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Don kiyayya da wasu mutane, musulmi ne ɗan uwanku ko ba musulmi ba, kar ya ɗauke ku ku ki musu adalci. Ku faɗi abin da suke yi shine zaman ku lafiya a duniya, shine zaman ku lafiya a lahira. Dan uwa musulmi, kaga wayanda suke cutar da musulmi, muminai maza da muminai mata, bai gairi maktasabu, ba tare da abin da suka aikata ba. Malam da Allah ku ji kazanfuka da ake. Wasu suka ji sun ce ai masu Qur'ani suna saduwa da matansu a cikin jinin haila. Allah ya isa kai kuwa dai. Munafiki, maƙaryaci, zindiki mai ƙarya a musulmi. Kai yanzu wannan kalma in Allah ya kama ta a lahira ya za ka yi? Yaya za ka yi? Malam kaji mutum yana faɗa ƙiri-ƙiri. Ai mabiya Ƙur'ani suna saduwa da matansu a cikin jinin haila. Ke yanzu da kai yanzu in Allah ya kama ku a lahira ina shaidan ku?
Ƙur'aniyu.
Dan Allah ka jifa malam. Musulmi mumini ya sadu da matarsa a cikin jinin haila. Ku ji fa abin da Allah ya ce akan wannan, ko za ku rage kazafi. Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi. Annabi Muhammadu, suratul Baqara. Aje suratul Baqara aya ta nawa ne ma? Ta 200 da wani abu ne dai. Eh? 200 da kaji ciya Salim. Yana bugawa a kasuwa shi ma da mutane. 222. Allah ya ce wa yas'alu, suratul Baqara aya 222. Ko muna kira duk masu sauraron mu su riƙa ɗaukan Qur'ani, in su ji mun yi fassara ba daidai ba, wallahi tallahi ko daga ina ne ya zo mana gyara za mu gyara. Ba riƙa ɗaukan Qur'ani ana bin mu fassara nan da muke. In an ji kuskure kuma kar a cutar da mu a zo a yi mana gyara, wallahi masu karɓan gyara ne. Ku ji yanda Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi. Annabi Muhammadu ga sunan sun zo sahabbanka suna tambayanka anil mahidi, game da jinin haila, inda haila yake fitowa cikin farji. Allah ya ce annabi ka ce da su, shi sai an ce ya ce sannan ya ce, kul ka ce musu huwa adha, jinin haila cuta ne. Ka ce musu maza fa'tadilun nisaa, ku nisanci matanku fil mahidi, a gunda jini yake fito wannan kada zaka iya shiga cikin farji. Ba ma haka kaɗai ba, wala taqrabuhunna, kar ma ku kusanci mata in suna haila, hatta ya qahurna, har sai sun tsarkaka, hatta lil gaya, har sai ran da suka tsarkaka, ba wani kayyade kwanaki, sai ran da jini ya tsaya suka yi wanka. Fa idza tatahharna, idan sun yi wanka bayan jinin haila, to ku maza da aka hana ku saduwa da su, fa'atuhun da yanzu ku dawo musu. Amma min haifu amarakumullahu, ta inda Allah ya umurce ku, ta farji ake saduwa da mata ba ta dubura ba. Mai saduwa ta dubura da matarsa Allah ya tsine masa. Ta farji, farji Allah ya yi shi don maza su auri mata su ji daɗi ta farjinsu. Don haka sai ku dawo musu, amma ta farji za ku dawo musu ba dubura ba. Inna Allah, lallai Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, waɗanda suka sadu da matansu a cikin haila ko da gangan ko da ba su sani ba, to su tuba ma Allah. Allah yana son masu tuba, zai karɓi tubansu. Wa yuhibbul mutatahhirina, Allah yana son mata kuma waɗanda in sun gama haila su yi wanka. Allah yana son su. To yanzu da wannan aya ka zo ka duba mai Qur'ani ka ce yana saduwa da matarsa a cikin haila, don Allah na zaka je lahira? Haba malam, ai kazafi ma to ayi wanda zai yiwu, amma wannan aya karara ko sharha ba ta buƙata. Ka zo ka ce muna saduwa da matan mu cikin haila, don Allah idan da aka tada ke ko aka tada kai a lahira, don Allah wani bayani zaki yi? Inna baba, ai su kan ma suna saduwa da matansu a cikin haila. In an je kiyama an tsaye da ke, billahi allazi la ilaha illa huwa, baki da dalili. Ki tsoraci Allah, kai kuma ka tsoraci Allah.
Allah ya kare.
Allah Ubangiji ya kare mu. To Allah ya ce duk waɗanda suke cutar da mumunai maza da mumunai mata bi ghairi maktasabu, ba tare da abun da suka aikata ba, kai faqadihi tamalu, waɗannan sun ɗauki buhutanan uban ƙarya aka babu gamu, wa ithman, da babban laifi mubina a fili, sun ɗauki uban ƙarya, sun ɗauki babban zunubi, za su je su sauke a gaban Allah, Allah ya kama su. Yace
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Yace mana
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabiyyu, ga kira zuwa ga annabi, annabin rahama, amincecce a sama, amincecce a ƙasa. Yace ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka, wa banatika, ka faɗa wa ƴaƴanka mata. Malam kuji Qur'ani ya dawo ƴaƴan matan annabi, wato ƴaƴansa mata. Wa nisa'il mu'minina, ka faɗa wa matan mu'minai na duniya gaba ɗaya duk inda suke, ka ce da su yudinina alaihinna min jalabibihinna, su ɗauki jalbab nasu, irin doguwar rigan nan, su saka ta daga wuyansu har ƙafan sawu. Sannan wa yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, sannan su sa khimar, shine lullubin nan da ake yi, hijabi ake kiransa ko, su sa shi daga sama, shi kuma ya sauko kan doguwar rigan nan. Mace ta rufe jikinta lip lip. Ka san wani da ya ga mace da lullubi lip lip ya ce yar izala ce ko yar shi'a. Lullubi da hijabi ba na izala ba ne, lullubi da hijabi ba na shi'a ba ne, lullubi da hijabi ba na masu alqur'ani ba ne, ba masu bin qur'ani. Lullubi da hijabi ba na ɗan faila. Lullubi da hijabi Allah ne ya umurci manzon Allah ya ce duk matan duniya haka za su. Duk matan da ba ta yi haka ba ta saba ubangijinta.
Gaskiya ne.
Ta saba ubangijinta. Ka san wani za a gansu da gele bitsal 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 da gele. Tana tafiya iska na ɗaukan kafiri. Ka faɗanta a waje. Ai yanzu mutum ya sa hijabin nama daga sama har ƙasa, an ya zama lokal. Za ki ga lokal in a gaban jahannama. Lokal. Sai kin ga wutan jahannama za ki gane ke lokal ce. Allah ba ruwansa da wannan abu. Duk mace in dai ta yarda ita musulma ce mumuna, to ta sa doguwar riga, in ba doguwar riga ta ki daura zannuwanki da riga har ƙasa, ki kawo hijab ɗinki ki sa. Idan kin ga ba za ki sa hijab ba, to ki duba Sudan, ki duba irin Makka, ki ga irin dogon hijab gele ne amma ya kai ƙofar gida. Lufaya ko? Idan sun kama suna nadewa, suna nadewa, ba za ka ganta ba. Ya rufo ƙasa kuma har yana jan ƙasa. In gele zaki to irin shi zaki mai tsawon kilomita ɗayan nan. Ƙwarai kuwa. Ani wallahi yanzu mutum ya sa gila abin nan ma hijabi ma in ba gele ba auyanci ne zaka shiga taro. Zaki ga shiga taro a cikin wutan jahannama. Ku ji da kyau matan musulmi. Wannan rayuwar duniya yar kaɗan ce za ta ƙare. Ki yi wa Allah ibadan da ya saki don ki samu aljanna in kiyama ta yi. Ya ayyuhan nabiyyu, ku ji abin da aka faɗa wa manzon Allah, ya kai annabi Muhammadu, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka. Ko kuna tsammani iyayenmu mata darajar ku ta fi ta matan manzon Allah ne? To ku ji abin da Allah ya ce a faɗa wa matan manzon Allah, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka annabi Muhammadu, wa banatika, da ƴaƴanka mata, irin su Fatima, irin su Ummu Kulsum, irin su Zainab. Ga sunan ka faɗa, wani zai ce to a ina sunan su a Qur'ani? Na faɗe su. Wa nisa'il mu'minina, ka faɗa wa matan muminai duniya, amma ke in baka cikin mumina shikenan, ba gele ba, ki ɗaura tsintsiya ma irin mai warwar ɗin nan. Amma in ke matar musulma ce ko mumina, to Allah ya ce manzon Allah ya gaya miki ga ayar, ka ce yudunina alaihinna min jalabibihim, su sanya wato jalbab ɗinsu dab da jikinsu ya rufe jikinsu. Sannan a cikin suratul Nur ya ce wal yadruna bi khumurihinna, bayan sun sa shi doguwar riga kika sa ko zani ne, babban zani wanda zaki daura riga da zani ya shiga har kafa lolo mabina wurin alolanki, sannan sai ki kawo khimar, shine hijab ɗin nan, sai ki rufe sama. Kin yi Allah abin da ya saki. Ɗan uwa musulmi, to maluma suka yi ta rigima, to an ji an sa jalbab ɗin nan.
Sannan kuma an sa khimar an rufe. To sai niqab kuma fa. In so maganar niqab. To niqab ɗin nan, to ana so mace da wuce da rufe, amma wal yadkhuluna la yubihin wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Sai abin da ya bayyana a jikinta dole, kaman fiska ya bayyana dole, kamar inda za ta taka ƙasa tafin ƙafanta ya bayyana dole, kaman tafin hannunta ya bayyana dole, idon da za ta kalla ya bayyana dole, ko za ta rufe ne? To wai akwai wuraren da Allah ya ce dole ne su bayyana wa'annan. Inda za ki taka ƙasa don ya bayyana babu wani abu. In ba yanzu ma da aka zamanin mace da safa biji da safa ba, ko ba haka ba ne? Kaga dai an rufe wannan ma. Safan hannu ne ko a sa ko ba a sa ba. To sai niqab yake da suna ko? To niqab ɗin nan idan mace ta sashi saboda Allah da Annabi tana lada wajen Allah. Amma in ta sa don ta je santara ta saci kuɗi ko ka ta rufe don ta yi karuwanci ba a gane ta ba, to kun ga shi matsalar wannan khimar abunan niqab din kenan. Domin saboda in ka shiga santara ka je ka ji tarihi. Ka je ka ji tarihi.
In ka je Kwari.
Kantin Kwari ma ka ji a Kano. A nan kasuwan bacci, ina dogon gida da ake lodin Kano, ba akwai layi da ya shiga haka ba, inda masu gonjo suka mamaye yanzu. Ni na je in wuce ina mota ta sai na ga layi an kashe shi, wallahi na ɗauka biki ake yi. Ban cak sai na samu Buhari, kanin Alhaji Sani mai gwal. Buhari dai ko Abdullahi, ɗaya daga cikinsu. Sai na kira shi na ce, "Zo mana, Buhari ne ko Abdullahi na manta kowannensu na gani." Na ce, "Mi ake yi a nan?" Sai ya ce, wallahi wasu mata ne guda biyu da niƙabi suka je rumfar wasu bayin Allah guda biyu a nan Santara Market. Dukansu da niƙabi. Suka shiga rumfar ɗaya, to ba su shiga ta ɗaya ba, ashe ɗayan ya san su, sani na sosai. Suka shiga ɗaya ta yaudare shi, shikenan ashe yana da 200,000 a durowansa. Ɗaya ta yaudare shi har ɗaya ta zaro kuɗin nan 200,000. Kuma ya tabbatar sun shigo kuɗin suna durowa. Su fitansu kenan sai ya ja durowa ya ga bai kuɗin su ba, ya ce wane, ya ce eh, ya ce kawo kwabatan nan sun min sata. Sun maka sata? Eh, nawa? 200,000. Ya ce na san su, har gidansu na sani. Suka je suka ɗauko CID, suka zo da su a wannan layin gidan. Yanzu haka na san ƙofar gidan, ban san dai mai shi ba. Ya ce to nan ne gida. Shi ɗaya har sun zo sun raba, ɗaya ta ɗauki nata ta wuce gidansu ita kuma. Suna ba su daɗe da dawowa, ɗaya ta fita ta bar gidan kenan sai ga masu kuɗi da CID. Shi kenan aka yi sallama, aka ce ana sallama da wance, sai ta fito. Sai CID suka ce to waɗannan bawan Allah ku ba shi kuɗinsa. Ta ce ni ko kobo ma ban taɓa ba. Tun da na ba wancan na ta tafi ni, Allah ya sa ma kuɗin ko sisi ban taɓa ba, ga su. Aka ce kawo su. A ki je ki akin kyauta tun da baki taɓa ba CID. Ta je ta ɗauko kuɗin nan ta kawo musu. Za ta koma a shiga mota. Ki kai mu gidan inda ƙawarta ki take. Suka bi ta ita ma suka je ta shiga kenan ta cire kayanta ana sallama da wanci sai ta hutu. Da tunda ta ga ƴar uwarta nan ta san har da ta tashi. Eh, kawo kuɗin bawan Allah ne, ni ko sisi ma ban taɓa ba. Eh, baki taɓa, to kawo su. A kawo su, za ta koma a shiga mota. Daga nan sai eh kuma duka sun rufe fiskansu. To shi yasa muka ce niqabin nan idan mata sun sa domin Allah da Annabi suna da lada ai. Eh, Allah ya yi su lulluɓe jikinsu. Amma in sun sa don su yi sata to jahannama suka sa. Don haka mata in za ku sa, ku sa domin Allah, da lullubin da hijabin da niqab, in za ku sa, ku sa domin Allah. Wannan shine Allah zai biya ku. To kaji Allah abin da ka don haka Allah ɗan uwa musulmi kun ji abin da ya umurci matan musulmi in ji Allah. Ina ga lokacin namu ya ƙare mun cinye ko? To ai sai mu tashi anan abin da muka fassara da kuskure. Eh? Ban ƙarasa ayan ba ko? Zalika yin haka da za ku yi matan musulmi mu'minai. Ku rufe jikinku tsaf in za ku fita. Shi adana shi yafi an yi ƙurafna za a gane ku mutanen kirki ne.
Fala yuzaina, ba za a cutar da ku ba. Amma ki ɗaura gele, ƙirjinki yana waje, siffan bayanki yana waje, murɗa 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 kina tafiya, kina rauda bayan, to za a cutar da ke. Mazinaci zai nemi yin zina da ke. Amma da an ganki da wannan shirin daga sama har ƙasa lullubi, wala mutum kauce miki zai baki wuri. Ba kowane mai tsaurin ido ne zai tsaya miki magana ba. Balle ma in ya kuskure ya miki magana kice me hada ni da kai? Ba zai yadda abin da ya hada kun ba, wucewa zai da sauri. Ƴan uwa musulmi, to haka musulunci ya tanada mana ƴan uwa musulmi. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafura, mai gafara ne. Idan akwai mai huta ta jahiliya ba ta sa jalba, ba sa ta lullubi, to ta tuba yanzu ta sa Allah ya gafarta mata na baya. Rahiman, Allah mai jin kai ne, mai tausayin musulmi in sun tuba, ta tuba ta riƙa sa hijab ɗinta da lullubinta, ta rufe jikinta, to Allah zai gafarta masa ya rahamshe ta. Allah ya gafarta mana ya rahamshe mu. Abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sarkin kwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan. Alaikum salam.
Haka mana akwai wani bawan Allah ya tambaye ni lokacin sallar la'asar.
Eh. Na?
Wani ya tambaye ni lokacin sallar la'asar a Qur'ani.
Eh.
Wannan lokaci ne farkon lokacin
Lokaci me kace masa to?
sallar la'asar.
Me kace masa?
Eh, ya ce wai za a auna zare, wai sai ya tsawon mutum shi ne farkon.
Oho, na lokata kenan, ba wai akwai ta ko babu ita ba.
A'a, ba babu.
Yawwa, to Allah ya kira ta wa qabla ghurubiha ne a Qur'ani, kafin rana ta faɗi. Don haka ake aunawa in kai sallan azhar kake gani muna sallah ƙarfe 4 kuma da asar lokacin tayi. La'asar ƙarfe 4 lokacin tayi.
Idan bai kai huɗu ba lokacin.
Da zamanin ba agogo ana auna igiya. Ka gane? To idan ƙarfe 4 nan da muke sallah yanzu, zaka je ka auna daga yin sallan azhar ka in ba mai ƙarfe 2:30 ko 3 ba. In ka yi ta ƙarfe 1 nan da ake yi, to ka je in ƙarfe 4 ta yi ka auna igiya ka ga tsawon inuwar ka nawa baka. Sai ka nemi tape kuma ka auna inci nawa ya baka. To abin da inci ya baka nan shine sallar asar.
In dai kai tsawon mutum.
A'a, ka dai auna dai. To in wada ne ya zaka yi da shi? Ana ce ma ka auna daga eh Yawwa, ai yanzu ai agogo yanzu ka bi kalanda ma ka kamo a agogonka.
Ai wannan kakare ne, ai ba a wani tambaya ne.
Za a ce maka zawali in ya je kaza yanzu 12 ƙarfe 1 saura ko 12 da kwata ko wasu abubuwa da yanzu zai nuna maka lokacin da zawali ya shiga daidai. An ce iza zalati shamsu an kabadi sama duluki shamsi.
Akwai wani bawan Allah ne da ya ce 3:30.
Idan ta karkace din zaka ga an nuna maka ga lokacin. Ka je ko wannan kalandun namu da ake ratayewa daidai suke da lissafin duniya, daidai suke da da Kamaru sana'i, tauraron dan adam da yake aiko mana lokacin daidai yake, yanda yake aiko mana tafiyar rana. Zai ce maka lokaci kaza, ƙarfe kaza da minti kaza, lokacin alfijir ya keto, ka tashi kai sallah. Lokacin kaza duluki shamsi, da rana ta zo 12 da kaza da kaza da kaza, lokacin sallan azhar ta shiga. Zai ce maka la'asar kuma lokaci kaza kaza, ƙarfe kaza da minti kaza, la'asar ta shiga. Magarib ga lokacin da group yake faruwa. Isha'i ga lokacin da shafaki yake bacewa. Dukkan wannan lokata akan daidai muke tafiya da su. Yawwa, sai ka ce ya koma zamanin jahiliya lokacin ake auna igiya. Yanzu ga abu a fili, duk gusawar rana sai an nuna maka shi, gusawanta shi ne ya baka lokacin. Allah ya taimake mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka da alkhairi, saka lafiya.
Amin. Albarka alqur'ani. Masha Allah. To Allah ya kare mu za a yi zane adal. Yawa ma.